Ina son mutane su fahimci cewa wane ne Koguna. Shi Koguna, duk abin da Abdulaziz Yari ya yi bai taɓa ja in ja ba, kuma har koyaushe muna nan kan yi ma Abdulaziz Yari biyayya, kuma duk abin da Abdulaziz Yari ya yi shine daidai gare mu, ga jihar Zamfara, ga shi mai gidanmu. Sunana Bashar Abdullahi, wanda ya fice da suna Ɗan Bazuka, kuma ana kirana da DG Media na gidan zaɓaɓɓen gwamna, His Excellency Dr. Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau.
A ganin cewa kamar da ka faɗa, kana cikin na gaba-gaba a wajen talla da kuma kare martabar mai girma tsohon zaɓaɓɓen gwamna jihar Zamfara, wato Honorable Mukhtar Shehu Idris Kogunan Gusau, wanda bayan abubuwan da an kai 2000 shekara ta 2019 zuwa wannan shekara ta 2022, an faɗi an tashi, kuma abun ya zamanto tun daga lokacin da shi mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya canza jam'iyya daga jam'iyyar APC wa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, abubuwa sun ta faruwa kamar a yi kamar ba za a yi ba. Sai dai kwatsam a cikin wannan watan da muke ciki, a ɓangaroren biyu, ma'ana ɓangaren shi tsohon gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Bello Muhammad, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, da shi mai girma gwamna sun ka zauna an ka ɗunke ɓarakar da ke tsakani, an kai sulhu, wanda bayan an sulhu abubuwa sun ta faruwa a kusan daga nan ɓangaren zuwa wancan ɓangaren, ko ina an ta zuwa, a musamman da dama daga cikin dukkanin muƙarraban mai girma gwamna sun tashi da ƙafa da ƙafa sun je har gidan shi mai girma tsohon gwamna a da ke Talata Mafara, sun kai mai mubaya'a shi da cewa ana tare yanzu duk an zama ɗaya. Haka zalika wasu daga cikin jagorori su ma na shi mai girma tsohon gwamna su ma sun zo, wanda a yau ma a 'yan social media daga cikin na zo domin nuna yin mubaya'a suna cewa dai an zama tsinciya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. To sai dai bayan dukkan haka, a kusan wanda ba a ga huska ta ba ko ba a ji magana daga gare shi ba shine mai girma Honorable Mukhtar Shehu Idris a Kogunan Gusau, wanda wasu na cewa bai da sulhun ba, amma dai mun iya mu domin ganin cewa mun zanta da wani daga cikin yara ne, wanda kana daga cikin yaran su yara ne. Ya abun yake?
Yadda wannan abun yake, shi mai girma Dr. Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau, ko in ce zaɓaɓɓen gwamna 2019 har zuwa bisa ga hazalin yanzu yana kan takara, ko in ce ai shi ne ma shi ne dole, amma samu bai zama wajibi ba. Sannan magana duk da ake ta yayatawa na cewa an yi sulhu, mai gidana bai samu damar zuwa ba, cikin duk hotunan da ake yi na shi kai na mai girma Dr. Bello Matawallen Maradun na cewa a tabbatar da wannan sulhun ya tabbatu. To mai gidana gaskiya kusa in ce shine mutum na farko wanda ya fara yadda da wannan sulhu, wanda ya fara yadda da duk abin da jagora Abdulaziz Yari ya yi shine daidai, wanda tun lokacin da aka kawa 2019 har zuwa yanzu, shi mai girma Dr. Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara, jagora namu wanda ya riƙe mu bisa ga amana, bisa ga yadda ka san ni, kusan ma in ce ni Abdulaziz Yari ma ya ɗauke ni kamar ɗan ɗanai, saboda tun inda mun ka hito aka yi ta gwagwarmayar siyasan nan, aka yi ta gwagwarmayar siyasan nan, Abdulaziz Yari kusan in ce ma duk watan Allah sai ya ba mu kuɗi waɗanda za mu taimaki kanmu, mu taimaki abokanninmu, sannan mu taimaki rayuwarmu. Sannan shi His Excellency Dr. Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau mutum ne wanda adda yawan biyayya da hankuri da sanin ya kamata. Sannan shi tun da yake da mai girma Dr. Abdulaziz Yari Shatiman Zamfara, to Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau bai taɓa ja in ja ba, ko bai taɓa faɗin wani abu ba wanda ba na alkhairi ba dangane da Abdulaziz Yari. Haka shi ma Abdulaziz Yari bai taɓa faɗin wani abu ba wanda ba na alheri ba dangane da shi kai ne mai gidanmu. So ina da yaƙinin cewa shi mai gidana mutum ne mai hankuri, mai ƙana'a, mai sanin ya kamata, wanda shi yana da yaƙinin duk inda Abdulaziz yake, ko da baya nan, shi yana cikin ran Abdulaziz. Sannan shi kai ne duk inda yake, ko da Abdulaziz ɗin baya nan, shi kai ne yana cikin ran Abdulaziz. To abin da annan mutane waɗanda ba su gane ba ko ba su sani ba.
Tabbas dole ne mutane su yi magana na cewa tun da an ka fara wannan harka ta sulhu, ba a taɓa ganin hoton mai gidana ba ko ya yi wata magana dangane da shi kai ne wannan sulhu na gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun. So gaskiya idan wannan mutane suna yin wannan magana, amma ina son mutane su fahimci cewa wane ne Koguna. Shi Koguna, duk abin da Abdulaziz Yari ya yi bai taɓa ja in ja ba, kuma har koyaushe muna nan kan yi ma Abdulaziz Yari biyayya, kuma duk abin da Abdulaziz Yari ya yi shine daidai gare mu, ga jihar Zamfara, ga shi mai gidanmu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa ga biyayya wadda mutane, ko in ce masoya shi kai ne Honorable Dr. Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau suke yi ga shi kai ne jagora Abdulaziz Yari, bisa ga duk irin gwagwarmayar da yake ɗauka a kan mai gidanmu, kuma har gobe har jibi yana kan yi, wanda kuma mun mai da hankali ga shi kai ne jagora Abdulaziz Yari na cewa duk inda ya tai ya tahi ne domin mu, ba don domin a cutatar da mu ba. Alhamdulillahi, wannan sulhu sulhu ne na tsakani da Allah, ba sulhu ba ne na yaudara. Sannan duk wani wanda zaka ji ya zo ɓangaren Abdulaziz Yari ya ce shi bai yarda da wannan sulhun ba, to bakin mu yake? Wane ne shi? Inda mutumin da ya ɗauki nauyinka shekara 3, duk watan Allah ya ma hidima, in sallah ta kama ya ba da kayan azumi, in sallah babba ta kama ya sai raguna, in sallah karama ta kama ya sai shanu a raba ko ina da ko ina. Sannan ka zo da bikin aure ya ba kuɗi, ka zo da hidimar zanen suna ya ba kuɗi, ka zo da rashin lahiya ya ba kuɗi. Shin to wace irin biyayya ce wadda za a ce mu ba za mu yi ma Abdulaziz Yari ba? Mu Abdulaziz Yari mun yadda da duk inda ya ce na a hanya, wallahi na a hanya, ba mu da wata jayayya. Ina gaya ma wannan magana ne a madadin mu Kogunawa amana. Muna tare da Abdulaziz Yari kuma muna tare da sulhun Bello Matawalle. Sannan duk wani mai son Koguna kuma mai son Abdulaziz Yari, to muna kira da babban murya da cewa a madadin shi kai ne zababben gwamna, His Excellency Dr. Muktar Shehu Idris Koguna Gusau, ya ba da umarnin cewa in ranar zaɓe ta yi, mu hito kwanmu da kwarkwata mu zaɓi Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun.